بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo da jinjinawa su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wanda shi ya bamu ni'ima ta dama da lokaci da lafiya har muka samu haɗuwa da ku a wannan wuri mai albarka, baitun min buyutillah, a ziyarar mu ta farko ta karatu a wannan masallaci na Masjidul Ansar da ke nan birnin Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. Muna farawa bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma isar da godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen haɗuwarmu da ku a wannan wuri mai albarka, kama daga kan wanda ya jagoranci aikin samar da wannan masallaci a matsayin ɗakin Allah inda ake bautar Allah, yuzkaru fiha ismuhu wa yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal. Allah ya masa sakayya da ɗimbin alkhairi, da dukan waɗanda suka tsaya wajen kula da masallacin da 'yan kwamiti masu kula da gudanarwa da shugabanni, tun daga kan shi al'imam zuwa sauran jagorori akan gudanar da al'amuran masallacin da kuma masu karantarwa a ciki. Duka Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayya a cikin alkhairin da yake bayarwa ga waɗanda suke raya ɗakinsa. Na kawo ziyara a nan birnin Maiduguri a yau Litinin 21 ga watan 10 na shekara ta 2024, wanda ya dace da 18 ga watan Rabi'un Thani, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, saboda gudanar da wani taro na bita wanda kuma a munasabarsa ya sa na ce zan kawo ziyara mu haɗu da 'yan uwa mu yi wa juna nasiha da faɗakarwa a wannan masallaci da kuma gobe idan Allah ya kai mu a jami'ar Maiduguri. Don haka nake maraba da lale ga dukkan waɗanda suka samu damar halarta. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Ɗaya daga cikin manufofin ziyara ta gare ku da kuma haɗuwata da ku shine in jajanta muku, ko al'ummar birnin Maiduguri ko jihar Borno gaba ɗaya, tun daga kan gwamnati na jihar Borno Ƙarƙashin jagorancin shi gwamnan jihar Borno, mai girma Profesa Babagana Umara Zulum, zuwa fadar mai martaba Shehun Borno, zuwa sauran al'umma da manya-manyan malamai da almajirai da sauran jama'a a wannan jiha, saboda wannan musiba ta jarabawa daga Allah ta ruwa wanda ambaliyarsa ta jawo asara ta dukiyoyi da rayuka kwanakin baya. Malamai da shugabanni da yawa sun kawo ziyara, waɗansu sun aiko da saƙonni. To ni ma yanzu da dama ta samu na ga zuwa da kai ya fi saƙo. Ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu isar da saƙo na jajantawa da ban haƙuri da tasliya da rarrashi gare ku al'ummar jihar Borno. Hakika muna sane da cewa kuna jin raɗaɗin wannan musiba da ta same ku, kuma kuna jin damuwa akan abubuwan da kuka rasa, ko ku da kanku ko ‘yan uwanku ko maƙota ko abokai waɗanda suka shafi kusan kowa da kowa a wannan jiha. Idan kai bai shafe ka ba, tayu ya shafi maƙocinka ko ya shafi wani ɗan uwanka ko wani aboki, alhali kuma dukkanmu ‘yan uwa ne. Dukkan abin da ya same ku ya same mu, kuma dukkan damuwar da kuka shiga ciki mu ma muna jinta. Shi yasa muka sa wa wannan karatu taken jajantawa. Ina fara yi muku da albishir ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi albishir wa irinku waɗanda musiba ta same su kuma suka koma ga Allah, suka yi istirja'i, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lisanul hal ɗinku ya nuna abin da kuka faɗa kenan. Kuna ganin jarabawa kala-kala. Wannan jiha taku tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fi kowa a Najeriya zaman lafiya da aminci a da. Shi yasa taken jihar ku Home of Peace. Kwatsam sai ga jarabawa ta same ku, inda har sai da kuka zama jihar da tafi kowace jiha kuma rashin zaman lafiya a Najeriya a shekarun da suka gabata. Allah ya aiko muku da ɗauki, ya kawo muku sauƙi, wannan musiba ta kau, walillahi alhamd. Yanzu jihar ku ta koma cikin aminci. Kusan mu da muke yawo muna zazzagawa jihohi da garuruwa a wannan ƙasa, yanzu garinku yana ɗaya daga cikin garuruwan da suka fi kowane gari aminci, garin Maiduguri a Najeriya, walillahi alhamd. Ba zan ce duka jihar Borno ba, amma cikin garin Maiduguri yana ɗaya daga cikin inda suka fi ko'ina aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihohinmu na Najeriya. Allah ya dawo muku da wannan ni'ima, muna fata Allah ya ƙara cika muku ni'imominsa. Bayan an fita da wannan, aka zo aka shiga cikin jarabawa ta kowa da kowa. Jarabawar da ta shafi kowa a duniya ita ce jarabawar annobar coronavirus, wanda kuma kun shiga ciki, kowa ma ya shiga ciki. To yanzu kuma sai gashi Allah ya jarrabe ku ku kaɗai a cikin sauran jihohinmu. Wannan ruwa da idan Allah ya saukar da ruwa, kowa yana tsammanin zai samu rahama ne da albarka. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan.
Kuma duk lokacin da mutum ya ga hadari, yakan yi tunanin cewa wannan abun albishir ne, abun farin ciki ne, saboda ruwa zai samu. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Duk waɗanda suka ga ruwa farin ciki suke, suna albishir, sai gashi ku naku ruwan ya zo muku da akasin haka. Ruwa ya yi yawa da har ya sa dam ya fashe, kuma ruwa ya kwalala ya malala, ya zo ya haɗiye gidajen mutane da kasuwanni da shaguna da dukiyoyi masu yawa, kuma har ya laƙume waɗansu rayuka. Asarar da aka yi, Allah kaɗai shine ya san yawanta. To waɗannan musibu da suke samun ku ba ku kaɗai ba ne take samu. Kowane mutum daga cikin bayin Allah a hannun Allah yake, kuma shi ma kullum yana kan hanyar shiga musiba ta yau ko ta gobe ko ta jibi. Amma babu wani daga cikin mu face shi ma yana kan hanyar Allah ya jarrabe shi da musiba. Sunnar Allah ce kauniya, cewa idan mutane suka rayu, ko musulmi ko ba musulmi ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su. Ƙa'ida ce ta ɗanɗanon rayuwa cewa wannan duniyar gida ne na musibu, ba gida ne na zaman lafiya ba. Ba zaman lafiya na dindindin da aminci na dindindin da kwanciyar hankalin dindindin ba. A'a, yau a samu farin ciki, gobe a je bakin ciki. Yau a samu aminci, gobe a samu tsoro. Yau a samu daɗi, gobe a samu ɗaci. Haka ne rayuwar take, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kowa yana shaida wannan. Yau a yi rashin lafiya, gobe a yi lafiya. Babu wanda zai zauna a wannan duniyar Allah bai jarrabe shi ba, saboda Allah ya nuna maka akwai bambanci tsakanin duniya da lahira. Kuma saboda Allah ya nuna muku akwai wani fa a sama da ku wanda yake kula da al'amuranku. Idan yana so ya taɓa ku, zai taɓa ku don ku san yana nan. A cikin musibu da suke samun mu akwai hikimomi. Allah baya yin abu a banza wanda ba hikima. Ko me Allah ya akwai hikima a ciki. Kuma lokacin da musiba take samun mu, mu ne a wurin mu yake matsayin sharri, amma Allah baya sharri, shi a wurinsa alheri ne. Duk abin da kaga ya same mu a wurin Allah alheri ne, mu ne a wurin mu yake sharri, saboda Allah biyadihil khair. Shi yasa muke masa kirari, muna ce da shi tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Sai mu ce da shi biyadikal khair. Duk da cewa a cikin abin da yake mana akwai na daɗi, akwai na rashin daɗi. Tu'til mulka man tasha abu mai daɗi ne, wa tanzi'ul mulka mimman tasha marar daɗi ne, wa tu'izzu man tasha mai daɗi ne, wa tudhillu man tasha marar daɗi ne. Amma duk da haka Allah ya ce mu ce biyadikal khair, alheri a hannunka yake. A cikin abin da aka zana alheri ne da sharri, amma shi ba a ce biyadikal khairu wa shar ba, saboda shi baya sharri. In ka ga sharri to min sharri ma khalaq, abinda Allah ya halitta su suke sharri, Allah baya sharri. Idan ka ga ɗan adam sharri ya same shi, to shi ya jawo, ba Allah ne ya jawo ba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya shafe ku na musiba to ya shafe ku ne saboda ku kuka jawo da hannayenku, duk da cewa Allah yana yafe da yawa ma. Da a ce duk musibar da ta same mu sakamakon laifin da muka yi ne, duk laifin da muka yi sai Allah ya aiko da musiba, da duk kowa ya mutu. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da a ce duk laifin da mutane suka yi sai Allah ya kama su da shi, da duk duniya ba kowa. Sannan dukkan abin da yake samun ku, ku sani da cewa ba abin da ya same ku sai da izinin Allah. Allah ne ya ce a yi muku wannan abin. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Ba wata musiba da za ta samu Ta auku ta faɗo akan waɗansu mutane sai dai da izinin Allah. Allah yana yin haka ne saboda ya ga wane ne mai imani, wane ne mara imani. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Duk wanda ya imani da Allah, idan musiba ta zo gare shi sai Allah ya shirye da zuciyarsa, sai kaga ba zai ɗimauce ba, ba zai rinka cewa yaya Allah mu ya mana kaza ya bar waɗansu, mu kawai, mu kawai. A'a, yahdi qalba, sai Allah ya shirye da zuciyarka, sai ka karɓa yadda Allah ya baka, sai ka gode wa Allah a haka. Don haka ne muke jajanta muku al'ummar Maiduguri da jihar Borno baki ɗaya, ku yi haƙuri da wannan musiba da waɗannan musibu da suke samun ku, ɗanɗano ne na wannan rayuwar. Annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya ce mu gaya muku, idan Allah ya fi son ka to za ka fi shan jarabawa sama da sauran waɗanda ka fi daraja a wurinsu, a kansu a wurin Allah. Yadda Allah yake son ka, yadda zai rinka kama ka jarabawa serially, in an yi wannan ayi wannan, in an yi wannan ayi wancan. Idan Allah baya son ka to ba zai rinka yawan maka jarabawa ba. Uwa, ba wanda yake nuna ƙauna ga ɗan adam kamar ƙaunar uwa ga ɗanta, amma ba koyaushe abin da ɗanta yake so shi take masa ba. Idan uwa tana son ka ba za ta barka ka fita ba, kullum za ta riƙe ka. Ai kana so ka je wurin, ka je wasa, in kana yaro kana so ka fita, amma ba za ta barka ka riƙa yawo ba, kullum tana riƙe da kai. Kuma tana riƙe da kai ɗin nan, kana so ka taɓa nan za ta hana, ba a taɓa wuta. Za ka taɓa reza za ta kwaɗe, ba a taɓawa a jiya can. Duk abin da za ka yi ba za ta yarda ba, ba za ta barka ka sake ba. Haka ne? Saboda tana son ka. Ashe in ana son ka ba za a barka ka yi abin da ka ga dama ba, kuma za a rinka riƙe ka. In ko aka riƙe ka za ka rinka jin zafi, ka fi so a sake ka kawai. To uwar da take son ɗanta ita za ta yi masa haka. Haka malamin da yake son ɗalibi ba zai bar shi ya rinka tafiya yawo ba, kullum zai riƙe shi. Ai yana so shi ma ya fita inda saura suke fita, amma kullum kullum a bashi karatu. In ya ƙi karatu a masa bulala, ai saboda ana son sa ne. Sannan ƴan uwanka idan suna son ka, in kai rashin lafiya kana jin ciwo sai su ƙara maka allura. Sannan aka kai ka in likita yana da kirki, in kana da matsala a cikinka sai ya farka cikin. Amma in baya son ka ya ce ka zauna abunka. Haka ne? ‘Yan uwanka idan suna ji da kai, suna son ka, dole su kai ka inda kai baka so. Mafi ƙarshen abin da ‘yan uwanka za su maka shine su je su danne ka a rami. Shiga rami daɗi ne, amma gata kenan aka yi maka saboda ana son ka. Sannan an kai ka wurin likita, da ƙyar kake cin abinci, da ƙyar kake shan abin sha, kuma sai ka abu mai ɗaci ya ƙara maka. Me yasa ba zai baka zuma ka sha ba? Me yasa ba zai baka shayi ka sha ba? Me yasa ba za rinka baka maltina ka sha ba? Sai a baka abu mai ɗaci a ce ka sha. Rayuwa haka take, in ana son ka to ba za a baka abu mai daɗi ba, saboda gaba ne zaka ji daɗin. Akwai wanda ya taɓa kuka wa likita bayan ya warke zo ya ce Allah ya isa da allurar da kai mun? Sai dai ce ya gode da allurar. Akwai wanda za a kai shi wurin mai ɗori idan ya karye ya riƙe ƙafarsa yana ihu, a gyara ƙashi a ɗaure. Daga baya bayan ya warke zai ce Allah ya isa ka mugu kawai. To me yasa idan Allah ya mana abu mu kuma za mu rinka ji kamar Allah baya son mu? Rashin lissafi ne ka ɗauka cewa idan ana yawan maka musiba to kamar kai fa an sa maka ido. A'a, ana son ka ne. Dalilin da ya sa kenan annabawan Allah suka fi kowa shan wahala, saboda Allah ya fi son su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai haƙuri kamar yadda sauran annabawa waɗanda suka fi kowa daraja suka yi haƙuri, saboda kowa ya sha wahala. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri, ya sha wahala fiye da sauran annabawa, amma ya yi haƙuri fiye da su. Ya fi daraja da ɗaukaka da soyuwa a wurin Allah.
Amma bai ji daɗi irin wanda ku yanzu a nan a Maiduguri kuke ji ba. Wallahi. Musiba ɗaya aka yi muku, musiba biyu aka yi muku. Ba za ku iya cika yatsa ba da iya matsalolin da suka same ku a jihar Borno. Amma matsalolin da suka samu manzon Allah fa, sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna gani kamar me yasa ku aka matsa muku, to sai ka ce me yasa aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai gata ba ta sa a ce ba za a taɓa ka ba, gata ce ma za ta sa a taɓa ka. Don haka albishirinku, Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi muku albishir. Ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر كي البشر وبشر الصابرين. Idan musibar da muka yi alkawari za mu ɗora muku min alkhawf, na rashin zaman lafiya da tsoro da rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa da rashin aminci, wal ju' da yunwa da rashin isasshen abinci, wa naqsin min al amwal, da karayar tattalin arziki da karayar waɗansu da lalacewar dukiya da asarar kayayyakin duniya da rasa bukatu na more rayuwa, wal anfus, da rasa rayuka, waɗansu su mutu, waɗansu su yi ciwo, wasamarat, da ƙarancin albarkar gona. Ku yi noma, ambaliyar ruwa ta zo ta cinye, ya zama ba a samu komi ba. Ku yi noma a rasa ruwan, ya zama ba a samu ba. Ko ruwan yayi yawa ya cinye, ko ruwan yayi kaɗan a rasa. Wasamarat wa bashiri sabirin. Allah ce zan yi ta yin wannan daga lokaci zuwa lokaci wa dukanku, sai dai zan riƙa in taɓa wannan daga baya a taɓa waɗancan, wannan a musu na tsoro, wannan a yi musu na talauci, wannan a musu na yunwa, wannan a yi musu na ƙarancin albarkar noma. Sai Allah ya ce wa bashiri sabirin, kai albishir wa waɗanda za su yi haƙuri idan an aiko musu nasu. Lokacin da ton ɗinka ya zo, in ana roll call, in an kira dole ka amsa. To haka lokacin da aka kira ku, idan kuka amsa, sai aka ce muku tsoro, to ku ce mun amsa, sai ku ce sabarna, mun yi haƙuri. In aka kira ku sai aka ce yunwa, sai ku ce sabarna, mun karɓa, mun yi haƙuri. In aka ce mutuwa da annoba, naqsun minal anfus, sai ku ce mun karɓa. Duk abin da aka yi muku ce mun karɓa. Sai Allah ya ce ka musu albishir irin waɗannan. Alladhina idza asabatum musiba, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un, sai su ce mu na Allah ne kuma mu ga Allah za mu koma. Allah ya ce sakamakon su shine ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗannan Allah zai musu salatoci da kansa, ba zai sa annabawa su musu salati ba, ba zai sa mala'iku su musu salati ba, ba zai sa malamai da mutane su yi musu salati ba, Allah da kansa shi zai musu salati. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim. Bayan ya musu salati kuma wa rahma, kuma Allah zai ji kansu. Ashe musibar da ta same su ba azaba ba ce, rahama ce. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu, waɗanda in musiba ta same su suka yi haƙuri sai Allah ya shiryar da zuciyarsu. Muhtadun shine daidai da ma asaba min musibatin illa bi idnillahi wa man yu'min billahi yahdi qalba. Kullum kuma dama abin da muke nema kenan, muna maimaita ihdina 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 as-siratal mustaqim. Sai Allah ce ta hanyar musiba ne za ku samu alhidaya. Wa ulaika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Don haka idan muna son rahamar Allah, muna son shiriyar Allah, muna son salatin Allah, to mu yi haƙuri kuma mu karɓi wannan jarabawa da hannu biyu, mu ce Allah mun gode. Sannan mu tuba, mu ce Allah mun tuba. Sannan kar mu yi kuka aljaza, Ce Allah me yasa? A'a. Awalamma asabatkum musiba kad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Kwa zo kuna cewa ta ina yake? Qul huwa min indi anfusikum. Ku jingina wa kanku, kar ku jingina wa Allah, ku ce ku kuka jawo. Saboda idan ka tuna kanka kai ka jawo abu, to zai sa ka gyara a nan gaba, kuma zai sa ba za ka ga laifin kowa ba, kuma zai sa ka nutsu. Allah yana so idan musiba ta zo, falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah yana so idan musiba ta zo, to sai mutum ya kaskantar da kansa, sai ya gane a gaban Allah yake, sai ya ladabi. Amma mutumin da bai haka ba, walakin qasat qulubuhum, sai zuciyarsa ta bushe, ta kekashe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan kuma ya sa ya ƙawata masa mummunan aiki. To wannan yayi asara ta duniya, yayi asara ta lahira. Saboda damuwa da kuka da hayaniya da zaka riƙa yi ba zai sa Allah ya fasa ba, sai ya maka don alkawarinsa ne. Sannan a lahira kuma baka da lada. Kaga ya zama mutum bai yi riba da komi ba kenan. Haka ku yi haƙuri al'umman Maiduguri. Wato wannan darasi da nake yi muku ina kaman summary ne na wani littafi da wani bawan Allah cikin malamai na ƙarni na 8 ya rubuta, sunansa Tasliyatu Ahlil Masa'ib. Da nake karanta wannan littafi kawai sai ina tunawa da mutanen Maiduguri. Tasliyatu Ahlil Masa'ib, rara shi da jajantawa ga ma'abotan musiba. Kuna da buƙatar abin da ke cikin wannan littafi a karantar da ku abin da ke cikinsa. Kai ka ce duk da ku ake. Ya jero mai ake nufi da musiba, yaya musiba take samun bawa, yaya musibu suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da magabata, ya suka yi haƙuri a kai, ya ya kamata bawa ya zama idan musiba ta same shi, menene lada da falala da ake samu idan musiba ta same ka, menene manufofi na sa musiba, menene kuma hanyoyin da mutum zai rarashi kansa idan musiba ta same shi. Sai zama hanyoyi ne na Alƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da za su sa zuciyarka ta yi sanyi. Hakika kun yi asara da yawa. Wani ya karye kenan a arziki, wani ya rasa 'ya'yansa kenan, wata ta rasa mijinta kenan, kuma ba za su dawo ba, sai dai Allah ya baka wani daban, amma wannan kan ya tafi kenan. To shine Allah ya ce ka gaya ma, ka yi musu albishir waɗanda irin wannan ya same su, irin waɗanda za su ce dama mu naka ne, kai na Allah ne. Ba yadda za ka yi ka zo wucewa ka ga mutum akan dokinsa yana dukan dokin, ka ce mishi ya za ka dake shi, naka ne? Ba yadda za ka yi ka zo ka ga mutum ya ɗaure akuyarsa ya hana ta tafiya, ko ya ɗaure saniyansa yana ta ɗirka masa abinci kuma cinye ta, kuma daga baya cinye ta zai yi, ka zo ka ce mishi ya za ka ɗaure ta, naka ne? Ba ruwanka, nasa ne. Kuma ba wanda ya taɓa ce zalunci ne a ɗaure saniya. To kai in Allah ya ɗaure ka sai ya zama zalunci? Kai ka ɗaure saniyarka, kai kuma kai me kai kuma kar ya ɗaure ka. Kai ka ɗaure saniya duk da ciyawar da take ci ba naka ba ne. Kai ka ɗaure saniya duk da dusar da zaka ɗebo ba naka ba ne. Allah ne ya tsirar da shi ya zama wani abu ka ɗebo ka bata, ruwan da zaka bashi shi ba naka ba ne, kai ka ɗebo na wani. Shi kuma Ubangiji kai nasa ne, kuɗin ma nasa ne. Kuma sai ya ce ya ƙwace, ya karɓe kuɗin, kai kuma ya karɓe ka. Sai ai bakin ciki da Allah akan wannan? Ko kaɗan kar mu bakin ciki. To waɗanda suke da hankali da imani su ne waɗanda idan musiba ta same su sai su ce mu na Allah ne, da mu da abin da muka rasa duka na Allah ne. Don haka a nan duniya ba za mu yi kuka ba akan abin da mai abu ya karɓi kayansa. Idan muna da dukiya ya karɓe, dama wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, dama kowace ni'ima tasa ce. Idan muna da 'ya'ya, dama Allah ne ya ba mu. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nufura. Duk abin da ka gani a duniya nan na Allah ne ya baku. Don haka sai zai karɓi kayansa. Ai ba za ka yi bakin ciki mai kaya ya zo ya ce a bashi kayansa ba, in dai kana da adalci.
Wa inna ilaihi raji'un shine sai ka zo ka tuna kuma to kai din ma gaba ɗaya ma can zaka koma. Inda kayan ya tafi kai ma zaka bi kayan, zaka zama babu. Saboda da kai babu ne, wa kuntum amwatan fa ahyakum, kuma zaka koma babu, thumma yumitukum, kuma zaka koma gare shi, thumma ilaihi turja'un. Don haka baka da abun bakin ciki idan musiba ta zo a gare ka kai mumini. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wata musiba da za ta samu mumini kuma ya haƙuri a kanta, daga kan ciwo zuwa baƙin ciki da damuwa, zuwa rashin wani abin da yake buƙata, zuwa tsananin gajiya. Ma min ahadin minan nasi yusibuhu wasabun wala nasabun wala saqamun wala hammun. Duk waɗannan abubuwan, ko baƙin ciki na zuciya, ko baƙin ciki na gangan jiki na rashin lafiya, ko baƙin ciki na dukiya na rashin abin da kake buƙata na more rayuwa, duk abin da ya samu mumini sai ya haƙuri a kai, sai Allah ya rubuta masa lada da zai samu a lahira wadda tafi a ce an bar shi da abun ya more shi a nan duniya. Idan lafiyar ka ce, gara a karɓe lafiyar a baka aljanna. Saboda musanye tsakanin aljanna da lafiya, ka san dai aljanna ta fi tsada akan lafiyarka. Musanye tsakanin aljanna da kuɗinka, ka san kuɗinka ba zai sayi aljanna ba. Don haka sai Allah ya karɓa sai ya ce na maka ciko, je ka aljanna. Ba gara da ka ba da kuɗin ba. To in ka ce ba za ka yi haƙuri ba, za a fasa karɓar kuɗin ne? To gara ma ka yi haƙurin sai ka koma ga Allah. Ballantana ‘ya'yanka, ballantana matarka, ballantana mijinki, ballantana iyaye. Don haka ku yi haƙuri. Ita musiba idan ta zo, kowace akwai hikima, amma Allah ba zai ce muku ga hikimar ba. Yana so ya ga wanda za su miƙa wuya ne kawai. In ya yi abinsa ka yarda an fi ƙarfinka, kuma nan duniyar tasa ce, zai yi yadda ya ga dama ne. To idan ka miƙa masa wuya, to daga baya kai kuma sai ka ga kyakkyawan sakamako. In ka ce kai dole za ka damu, ba zai sa a gaya maka me yasa aka yi ba, kuma kai ka yi asara saboda ba za a fasa yi ba, kuma idan ka je ka sha azaba. A cikin dukkan abin da Allah ake aikatawa, wallahi akwai hikima, hikam ilahiyya. Kuma duk hikimomin nan na amfanin mu ne fa, ba na amfaninsa ba. Allah baya bukatan amfani a wurin kowa, a wurin komi. Mu ne muke buƙata a wurinsa. Shine as-samad alladhi tahtaju ilayhi al-khalaiq wa la yahtaju ila ahad. Kowa yana nema a wurinsa, shi kuma baya nema a wurin kowa. Shine al-hayyul qayyum, wanda ya tsaya a kansa, baya buƙatar komi, baya buƙatar kowa. To mu ne muke buƙata. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, ku ne mabukata a wurin Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid. Haka idan musiba ta same ku akwai hikima. Ba yadda za a yi Allah bai yi shawara da kai ba kawai ka ganka a duniya. Akwai ni'imar da ta wuce wannan? Sai yanzu ya yi maka wani abu kuma ka ce wai a mugunta ce. A'a, ai inda mugunta zai maka sai ya hana ka zuwa kwata-kwata ma. Amma tun da ya kawo ka, ka san akwai wani alheri da yake so. Ka tashi ka ga alam naj'al lahu aynain, kana da ido kana gani, wa lisanan, kana da harshe kana magana, wa shafatain, da labba, komai Allah ya maka. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wanne ne daga cikin ni'imomin Allah zaka ce babu ko ka karyata ba a yi ba? An yi maka komai, an yi maka. Don haka ba yadda za a yi wannan da ya maka lokacin da baka nan, yanzu kuma da kake nan ka ce zai maka. Ai kai ba abokin takararsa ba ne, balle a ce bari ya sa ku yi faɗa ko a'a, ba haka ba ne. Akwai wani abin da zai maka ne. Duk musibar da za ta same ka, abin da za ka fara ɗaukawa shine ka gode wa Allah, ka ɗauka ana maka promotion exam ne. Ba wanda zai wuce ba a masa promotion ba. Ai ba wanda zai samu promotion ba a masa jarabawa ba. Ko ka taɓa zuwa ka samu certificate ba jarabawa? Kuna son jarabawa ne? Ai ba a so. Kowa yana so da zai samu a kyauta, amma ba zai yi wa baka kyauta ba sai an maka jarabawa. To shi jarabawar Allah irin ta haka kenan, ba sai ka shiga aji ka yi rubutu ba, a waje haka kawai zai same ka. Idan ka yi haƙuri shi kenan.
Kuma ba sai kai wani karatu ba ake cin jarabawar Allah. Kawai ka yi haƙuri ka mayar da shi zuwa ga Allah. Idza asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma wa bashirin sabirin. Ka yi haƙuri kuma ka ce shikenan, ka ci jarabawar Allah. Ba buƙatar ka yi karatu ka kwana kana a'a. Ba buƙatar ka je gaban panel a gwada ka a ga ba wani ba, kawai jarabawar Allah practical ne. Kai kuma in ka zo amsawa a zuciyarka ka yi haƙuri, a harshenka ka ce mu na Allah ne kuma ga Allah za mu koma. Shikenan ka gama cin jarabawar. Kuma Allah bai taɓa yin jarabawa aka ci kuma bai ba da promotion ba. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Saboda haka ku jira, za ku ga promotion ɗinku in Allah ya yarda. Kyautar Allah tana da yawa, ba a taɓa cin jarabawar Allah kuma Allah bai biya ba. Kuma idan Allah ya tashi biya, yana biya ba irin biyar da ɗan adam yake yi ba. Bari ba ku takaitattun misalai akan biya da Allah ya wa waɗansu da suka yi haƙuri. Annabiyin Allah Ayyub alaihi salam ya yi tsananin ciwo, ciwon da ya sa mutane suka guje shi, ciwon ƙazanta, ciwon ƙyama, ciwo mai raɗaɗi da baya iya komi wa kansa sai an masa, kuma bai da mai masa jinya. Sai da ya yi shekara 18 bai da lafiya, kuma annabin Allah ne. Shekara 18, kuma duk al'ummarsa ya fi kowa alheri, amma ba wanda ya irin wannan ciwon a cikinsu sai shi. Promotion exam ɗinsa kenan shi. Annabi Ayuba ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Ka san ɗan adam, ciwo shekara guda, wata rana za ka faɗi mummunar magana. Ciwo shekara 2, wata rana za ka yi mummunan aiki. Ciwo shekara 3, wata rana za ka yi mummunan zato. Ko ɗaya bai yi ba, ba aiki, ba magana, ba na zuciya, ko ɗaya mummuna, shekara 18. Allah ya gwada shi ne don ya ga zai yi haƙuri, sai ci jarabawar. Sai Allah ce inna wajadnahu Sabira. Kai, mun samu Ayyuba da haƙuri. Shi haƙurin da Allah zai sa maka ka ci jarabawarka. Shi annabi Ayyub Allah ya sa shekara 18. Inda ya yi shekara 17 sai ya faɗi a jarabawar, ya ci. Lokacin saura masa shekara 1. Kai ma jarabawarka da kaga yanzu ana yin nan, saura maka kaza ne za ka kai. In ka bari baka ce ka je ka ci ba, duk abin da kai a baya ya zama na banza. Don haka in da baya ka yi haƙuri, sai yanzu da aka zo sai ka faɗi, ya rushe. Shi ma haka ya jira sai da Allah ya gama jarabawarsa, sai Allah ya ce ka ci jarabawa. Urkud bi rijli hadha muktasalun baridun wa sharab. Allah ya bashi magani a lokaci ɗaya, yana sha ya tashi ya warke. Kawai sai aka gan shi ya dawo cikin gari. Lokaci ɗaya, a rana ɗaya ya warke ya dawo. Kowa ya manta da shi. Allah ya ɗaukaka darajarsa. Allah ya ce ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa. Duk wanda Allah ya masa irin wannan yabo, kana ji me zai bashi a lahira? To tun a nan duniya, tun da yanzu ya riga ya yi lafiya, an sha wahala, ba sana'a, ba kasuwanci, ba jari, ba noma, ba komi ko, to sai Allah ya masa kyautar kuɗi. Irin kyautar da ba wanda Allah ya taɓa masa irin wannan kyautar. Ya shiga yana wanka sai ga kuɗi ya fara zubowa daga sama. Haka manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin Sahih Bukhari, cikin Kitabul Anbiya, ay akhbaru bani Isra'il. Kawai sai ga kuɗi ya fara zubowa, zinari da azurfa. Sai bar wankan yana ɗibawa. Allah ya ce haba annabi Ayuba, kana wanka ne fa? Ya ce a ya Ubangiji, ai in dai ni'imar ka ta zo, ai dole ya tsaya a kwasa. Haka kyautar Allah take. Misali na gaba da ba lokaci shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidu sabirin. Ba taɓa yin mai haƙuri irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa yin mai haƙuri irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin haƙurin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya je wa'azi, ya je karantar da mutane, ya shiryar da su hanyar da za su je aljanna. Wa innaka latahdihim ila siratin mustaqim. Kai kana shiryar da su hanya madaidaiciya. Da ya je Ta'if, suka zage shi, suka dake shi, suka jefe shi, suka masa atile, suka masa ɓele, suka watsa masa ƙasa, har sai da ya faɗi ya suma akan hanyar Allah fa.
Bai ce su bashi ko sisi ba, bai ce su yi layi ya karɓi wani abu a hannunsu ba, bai ce su bashi masauki ba, kawai ku yi imani da Allah. Suka dake shi, suka cuce shi. Amma saboda haƙurinsa, Allah ya aiko mala'ika, ba ɗan adam ba fa, ya ce Allah ya ce in tambaye ka me kake so a yi musu. Ba su san sun taɓa babba ba. Ya kamata ka faɗi abin da kake so a yi musu saboda a koya musu hankali, a nuna musu ba a taɓa ka Allah ya bari. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni na yi haƙuri, abin da aka yi mun ni ne, amma kar a sanadiyata a halaka wani. Ya ce a bar su, kar a taɓa su, ina roƙon Allah ya shiryar da su. Arna ne fa yake musu addu'a, ya ce Allah ya shiryar da su. Ya ce ko mutum ɗaya ne zai yi imani daga cikinsu ya ishe ni. Haka kafirai suka kore shi a garinsu, suka ƙwace dukiyoyinsu, suka wulaƙanta su, aka kashe wasu, ya tsira da ƙyar, ana binsa za a kashe shi, ya samu ya isa Madina. Ya je can Allah ya bashi dama ya kafa ƙasa, ya kafa daula, ya yi ƙarfin soja, ya yi ƙarfin tattalin arziki, ya ɗebo rundunoni, sai ya zo garin Makkan da aka kore shi. Da ya zo, a madadin ya karɓi fansa ya kashe su ya ƙwace su, kuma Allah ya bashi dama, ya ce in ka kama su fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banan, duk ka kakkashe su in kana so. Manzo Allah sai bai kashe ko mutum ɗaya ba, ya ce izhabu fa antum tulaqa, ku je duk na yafe muku, ku je duk na yafe muku. Aka kamo su, sun zo sun gurfana a gabansa, kowa ya kneel down, ya ga dama ya ce duk a sassare wuyansu. Manzo Allah ce ku je duk na yafe muku. Da Allah ya tashi biyansa, akwai abin da akwai wanda Allah ya biya shi irin yadda Allah ya biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dama ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai baka kyautar da bai taba bawa kowa ba sai ka ji ka yarda. Allah ya bashi. Da Allah ya bashi sai roƙawa al'umarsa, ya ce shi bukatarsa ita ce al'umarsa ta zama ita ce a gaba a gaba a gaba. Allah ya ce an baka. Ya tara mutanensa ya ce albishirinku, amma tardauna an takunu shatara ahlil janna, za ku so a ce in aka je lahira duk population ɗin da Allah ya halitta a duniya tun daga kan annabin farko har zuwa na ƙarshe, ku al'ummata ku zama ku ne kuke da 50%, sauran annaba duk su raba sauran 50. Allah ya bani wannan. Mutane suka yi kabbara suka ce Allahu Akbar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya ƙara mun, ya ce in gaya muku. A'a, ya ce amma tardauna an takunu rubu'a, ku zama ku ne 1 bisa 2, 1 bisa 4, ku zama ku ne 1 bisa 3. Sai ce Allah ya ce in gaya muku ku ne za ku zama rabin duk 'yan aljanna a duniya tun daga kan zamanin Annabi Adam zuwa na ƙarshe. Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi su suke da 50%, sauran su raba sauran 50%. Yanzu haƙurinsa bai jawo mana alheri ba? Haƙurinka kai ma zai jawo al'ummarka alheri. Inda ba don albarkacin wannan haƙurinsa ba, Allah ba zai biya mu da wannan biyar ba. Da ya yi fushi ya ce a halaka, da an halaka, da kowa ya watse. Inda ya ce duk a halaka kafirai irin yadda Annabi Nuhu ya damu, yanzu ba ma a lokacin da yake wancan wa'azin kakanninmu suna ina? Duk karna ne. Amma ya ce ai haƙuri a bari wata rana za a samu irin mu ga munan nan. Albarkacin haƙuri kenan. Haka ya ƴan uwana, mu yi haƙuri, a cikin haƙuri akwai lada. Babban abin da nake gaya mana a ƙarshe mu riƙe su shine na farko, mu riƙe tawakkali ga Allah. Duk abin da ya same mu, mu ce mun dogara ga Allah kuma Allah zai cire mana. In dai muna da imani, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. In mu musulmi ne, fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Tawakkali shine jigon jin daɗin rayuwar musulmi mumini. Mu dogara ga Allah. Abu na biyu shine idan musiba ta same mu, rinka tunawa cewa akwai musibar da ta fita, Allah ya mana, Allah ya rangwanta mana ma. Wani cikin magabata yake cewa ni duk lokacin da musiba ta same ni ina gode wa Allah sau huɗu ne. In na yi rashin lafiya, ko na yi talauci, ko na yi rashi, ko na yi bakin ciki, ko na yi damuwa, sai in gode wa Allah sau huɗu. Ya ce in gode wa Allah akan cewa musibar ta tsaya a haka.
Daidai abin da ya same ka yanzu wani an masa sama da haka, sai in ce alhamdulillah ya tsaya akan mutuwar ɗa ɗaya, wani ‘ya'ya biyu ko uku suka mutu, ni alhamdulillah. Ya ce na biyu sai in gode wa Allah akan musibar ta same ni na iya na yi haƙuri, wani da aka mishi bai yi haƙuri ba. Na uku sai in gode wa Allah akan musibar da ta same ni na koma ga Allah na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don haka ina jiran sakamako a wurin Allah. Na huɗu sai in gode wa Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya sa musibar ba a ta addini ba ce. Musibar da tafi komi muni ita ce musiba a addini, shine zama Allah ya jarrabe ka, ka zama fasiki, ka zama azzalumi, ka zama munafiki, ka zama kafiri, ka zama mushriki, ka zama wane, duk wannan shine abin da yafi komi muni. Amma idan musibar ka ba a addini ba ne, duk mai sauƙi ne, shine wala taj'al musibatana fi dinina. Sannan abu na ƙarshe da zai sauwaƙa mana musiba shine ka riƙa tunawa da cewa duk abin da ya same ka a duniya ka rasa abin da ya fi shi, kuma duk musibar da ta same ka an taɓa maka musibar da ta fi wannan girma, ita ce musibar rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ruwaito kamar yadda Abu Nu'aym ya ruwaito a cikin Hilyatul Auliya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda musiba ta same shi ya tuna da rasa ni, saboda ba a taɓa yin wata musiba da tafi muni sama da rasa ni ba a wannan duniya. To tunda aka rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka karɓi wannan ta'aziyar, kowace ta'aziya, kowane ta'aziya ma ka karɓa mana. Shi wannan isnadin yana da rauni, amma Ibnu Abdul Barr ya ruwaito daga Al-Hasan al-Basri, a'a abin nan daga Ata Ibnu Abi Rabah da Ikrima, dukansu mursal ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza usiba ahadukum bi musibatin falyadhkur musibatahu bi fa innaha min a'zamil masa'ib. Haka duk abin da ya same mu mai sauƙi ne tunda muka rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma lahira za mu koma mu je mu gamu da shi har mu yi fatan Allah ya ba mu cetonsa. Ai in ka samu wannan shikenan. Don haka jajantawa gare ku al'umman Maiduguri, jajantawa gare ku al'umman jihar Borno. Allah Ubangiji ya sa mu ci wannan jarabawa, Allah Ubangiji kuma ya sa sakamakonsa na alheri ya biyo bayan wannan jarabawa. Waɗanda suka yi asara ko na rayuka ko na dukiyoyi ko na duk wani abin da ɗan adam ke buƙata, Allah ya mayar musu da alheri. Allah Ubangiji kuma ya tsare mana dukkan jarabawa, Allah ya aiko mana wadda za mu iya. Sannan Allah Ubangiji ya gafarta mana ya kuma ɗaukaka darajar mu a cikin addini. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.